Duk Afirka, ka ce ni Mustapha ne na gaya maka, ba inda ya kai ta arziki, babu inda ya kai su arziki. Yanzu kaga Yobe, ni dan Yobe ne, amma yawancin mutanen Yobe ba sani ba. A duk kuma duk cikin wannan jihohin da kyar ka sami mai arzikin Yobe, amma yau ita ce talaka. To amma ba san mai a ƙarƙashin ƙasan ba. Yanzu misali, zan baka misali. Ina wutar lantarki, talaka yana samu, ba ya yi tsada ba? Ba waɗansu kamfanin ne suke siyar da wutan, su jawo su siyar a siya da tsada, amma ba ku dalilin samun wuta da tsada. Kowane ɗan Najeriya ya kamata a ce akwai wuta a gare shi. Bari in baka dalili. Da Bauchi da Gombe da Nasarawa da Kogi da Benue da Enugu, duk a shimfiɗa a ƙasa coal ne. Kuna da iska, akwai abin da ake an sa shi, wannan abin mai kaman fanka, inda iska take sai a tara wannan juyawan da yake duk jawo wutar lantarki yake. Ina naku? Allah ji rai Yar'Adua ya yi wa Katsina, amma ga abin nan duk a shimfiɗa a ƙasa, mun kasa sanin amfanin, kuma muna nan muna complain cewa ina magani, ba wuta. Kuma dukkan manya-manyan kogunan ku kun bar ƙasa duk ta cike, daga an gama damuna za ka ga ya bushe. To akan yashe saboda a bar ruwan nan yana tafiya don saboda dam, kuma ya bar mutane su riƙa yin noman rani ba ɗaya kanwa biyu. Haka wannan dam ɗin da za a riƙa tallafa mata wucewan wannan ruwan da ana yashe yawancin kogunan namu, dam ɗin za ta yi aiki sosai lokacin rani, kuma a riƙa samun wuta da arha. Akwai gas, duk Afirka ba wanda ya kai ku yawan gas, sai dai a kwatanta ku da Rasha. Yawan gas da ke Najeriya, mai da muke da shi kankani ne a kan gas da Allah ya ba mu. Har yanzu ba mu ɗaukan gas ɗin. Wanda yake da gas kuma ya kukan wuta, to lalle gara mahaukaci da shi. To a haka muke tafe yanzu. Duk dalilan a samu wutar lantarki kuna da shi wanda zai kai ku shekaru ɗaruruka ɗaruruka masu zuwa cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Ba ku amfani da shi a yau. To me yasa ga abubuwan suna nan ba za a yi ba, ake takurawa talaka? Kuma an ka tashi yanzu ka ce a tsaya a gyara shi ya zama haka, ya zama haka, saboda talaka ya samu, kai ka zama makiyin waɗansu manya da suke samun kuɗi. To mu irin mu, an ka ga dama ka yaƙe mu, in ka ga dama ka tsane mu, in ka ga dama ka zazzage mu inda za ka zaga. Mu dai amana ɗaya ce, tabbatar da gaskiya ɗaya ce, taimakon talaka ɗaya ne, taimakon ƙasar akan amana ɗaya ce. In wanda an kace dama ba za a zage ka ba, ai kuskure kake, mafarki kake yi. So mu da inda amana a gare mu fa, namu tunanin daban ne, ba zan ɓoye maka ba. Wannan ƙasar sai dai waɗansu ƙasashe su shigo nan, su zo su nemi albarka su amfana akan 'yan Najeriya, a ce talaka ne. Ba ɗan Najeriya akan abin da Allah ni daga sanin da na yi daga arewa zuwa kudu, abin da Allah ya shimfiɗa daga duwatsu wanda duniya take nema, ina na a ƙarƙashin ƙasa, da diamond da gold da gas da duwatsun da ke nan kudu, amin, a arewa maso gabar, duk abin da ke gabashin Najeriya ko me kuɗi ne. Arewa maso gabar, kudu maso gabar, kudu maso kudu, duk abin da ke nan ya fi ƙarfin abin da za ka yi tunani. Duk Afirka za ta amfani daga nan. Shine gaskiyar magana. Bakasi da aka zo yau kun rasa ta, ai munafurci ne, ai shegantaka ne. Amma kaga manyan ƙasa na da, masu ilimin na ƙasar sun kasa zauna su fahimta. Kotu na Najeriya, daga Supreme Court har zuwa ƙaramin kotu, yanzu yau in ka ce yaya aka yi muka rasa Bakasi, ina takardu? Duk lauyoyi na Nigerian Bar Association na Najeriya tara suka zauna, menene history yanda aka yi Bakasin nan muka rasa ta a kotun duniya? Me ya faru? Su wane ne wannan 'yan tsirarin da suka je suka ce eh, mun rasa Bakasi? Su waye suka zauna suka zama alƙalan? Daga wace ƙasashe suke? Wace ƙasa ce ta sa faɗa da Najeriya har muka rasa?